A ku duba ku gani, wannan taswira ne a lokacin da wato Cote d'Ivoire take wato haɗaka, take yin abubuwa da kuma Nijar. Shi kuma wannan bayan Nijar ta daina hulɗa da Cote d'Ivoire kenan, lokacin da Nijar ta karɓi mulki daga hannun wato farar hula. Lallai wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da ya isa ba a jituwa yanzu da Cote d'Ivoire, inda Cote d'Ivoire ta sa yanzu ake kama mutanen Nijar waɗanda suka yi magana. Lallai wannan abun a garin ya kawo cece-kuce, inda ita ma Nijar ɗin yanzu ta waiwaya ta waiwayo ta ce ya kamata ita ma gwamnatin Nijar ta koyi irin abubuwan nan da 'yan Cote d'Ivoire yanzu suke yi. Saboda yanzu ana ta kama 'yan Nijar a can cikin Cote d'Ivoire. Shekaran jiya mun kawo muku labarin Abdulhadi, har yanzu yana hannu, wannan ɗan gwagwarmayan ɗan CNSP wanda yake rajin kare wato Abdulrahman Tchiani, yana can a hannun hukuma, wanda aka ce ya rama wa Tchiani wasu zage-zage da aka yi masa a kwanakin baya, inda ya fito yana kare Tchiani da kuma gwamnatin Tchiani da kuma wasu ayyukanta haka. To lallai Cote d'Ivoire a yanzu abubuwa sun ɗau tsamari, babu wani alaƙar cinikayya da ita. Labaran namu guda biyu ne. Mun kawo muku yadda aka kama Abdulhadi, sannan kuma babu jituwa yanzu a tsakanin Cote d'Ivoire ɗin da kuma Nijar ɗin. To yanzu tattalin arzikin ita Cote d'Ivoire ya yi ƙasa. Wannan da kuke gani seaport ne inda ake kawo kaya daga Nijar ana shiga da shi Cote d'Ivoire. Shi ne nan da kuke gani, wannan seaport ne wanda a da idan kuka duba sosai ga shi nan za ku gani kaya ne jimƙe ana ta saukewa, cargo, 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 cargo wanda suke shiga Cote d'Ivoire. Amma yanzu saboda rashin jituwa, to kalli yanzu yadda kuma port ɗin ya koma. Kaga babu containers, ba cargo, babu abubuwa da yawa. Ya kamata mutane su ɗauki darasi akan su dinga yin abubuwa masu kyau. Yes. Yin abubuwa masu kyau shi zai sa a ji daɗin yin hulɗa da kai. Amma rashin yin abubuwa masu kyau, to kuma sai ka ga kuma abin kuma ya zo da wani irin abu. So ya kamata jama'a su san me suke, kuma 'yan Cote d'Ivoire da Nijar ya kamata su iya bakinsu a daina wannan cece-kuce ɗin. Amma mai sauraro, menene ra'ayinka akan wannan labari? Rubuta mana dai a comment section. MDTV Hausa.